Kowane lokaci tunani ake na yin lissafi a ga me yake kawo taɓarɓarewar tarbiyyar yara, musamman ma mata. Ake shiga bala'i ko kuma in ce ha'ula'i, yayin da iyaye wasu in masifa ta yawa sai kaga ana nuna su da yatsa, ai 'yar wance ce ta lalace. Yau zan yi magana ne akan iyaye maza, duk da zan iya cewa har da mata ma, amma da iyaye mazan wannan nauyi ne da ya rataya a wuyanku, musamman ɓangaren ciyarwa da shayarwa da buƙatotun da suke tasowa bayan wannan. Yara 'yan mata da suka kai matakin secondary school ko gaba da secondary, wasu ma a jami'a, suna da manya-manyan buƙatu wanda ba lallai tsakanin ciyarwa da shayarwa da yin sutura ba ne ba kawai. Akwai abubuwan da mata suke buƙata kamar sanitary pad. Mata musamman 'yan jami'a suna buƙatar hijabai wanda da takalmi wanda za su dinga zuwa makaranta da su, ko da slippers ne, da sauran abubuwa da ya kamata a ce mata suna da su. Amma yanzu iyaye duk sun banzatar da wannan. Abin da kaɗai aka sani shine a ƙyale yarinya daga zallan ciyarwa sai ciyarwa. Wani mahaifin idan ya sutura daga wannan sallar, to ba zai ƙara yin wata ba sai kuma wata shekarar. Wasu mahaifan ma idan suka gama da kansu ma shi kenan. Yayin da kika gama kina zuwa makaranta, ki je makaranta ki dawo, kina buƙatar suturu, kayan kwalliya, musamman kayayyaki irin na mata, abubuwan ƙyale-ƙyale, musamman abubuwan da mata suka fi buƙata su ne abubuwan da suka fi kwaikwaya idan sun gani a wajen ƙawayensu. Wannan yana taka muhimmiyar rawa wajen lalata tarbiyyar yara. A haka ne samari suke amfani da shi wannan gazawar su lalata yara. Ya kai daddy, aunty, ku sani wannan abubuwa ne da ya kamata ku lura da su, saboda idan ba ku yi wa yaranku ba, babu wanda zai yi wa yara wannan abubuwan. Ku ya kamata ku jajirce ku ga kun yi wannan abin da hannunku. Ban ce ku yi abubuwan da ya fi ƙarfin aljihunku ba. An ce daidai ƙurji daidai ruwansa. Mutum ya yi daidai iyawarshi, amma a yi ƙoƙari kar a bari wannan abubuwan su fita daga jerin abubuwan da suka zama wajibi a kan ku yi wa 'ya'ya mata. Kuna da yawa, akwai solution da zan ce, musamman in muka yi duba da nauyin da ya rataya a gefen mahaifa. Iyaye maza suna shan wahala kuma suna ƙoƙari, da kuma abin da yake sa tarbiyya take daɗa taɓarɓarewa, gida ya lalace, shine rashin yin sana'ar iyaye mata. Idan yau ya kasance matarka tana yin wani kasuwanci mai muhimmanci, don Allah ya yarda za ta kula da yarinyarta. Za ka je ka tarar da yarinya tana yin awara, dankali tana siyarwa, wannan za ta ce ai talla suke yi. Ni kuma na fi ganin ƙima da darajar wannan. In dai yau aka ce wannan ƙofar gidansu ne, ga balan irin da a ce ga ta nan dai kawai tana samo komai ne a gurin kowa, ba ma wasu a sani ba. To ni bana ganin wannan. Su kansu 'ya'ya matan suna sana'a, za su iya taimaka muku a kan abin da ya shafi tarbiyyar kansu. Ina fata Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ina fatan za ku min liking ɗin wannan bidiyon da subscription, domin in an ɗora wasu bidiyon masu nishaɗantarwa ku ci gaba da kallo. Wannan shawara da na baku, Allah ya sa ta ji inda za a ɗauke ta a yi amfani da ita kuma a yi amfani da ita. Sai an ku.